Mu ma ba mu ce ka kira mu ka zauna da mu ba. A'a, masu haƙƙin son ci gaban Arewa ƙoƙarin zama da wannan mutum ƙwaya 20, kar ka ga ƙanƙanta ko yawansu. A'a, in ka zauna da su, insha Allahu, albarkacin Annabi Muhammadu, buƙatarka daidai take da buƙatun mutane da yawa. Kuma mutum 20 ɗin nan, abin da ya sa shi kuma Abba Kabiru Yusuf, yanda dai ya yi zaure nan, ya yi wani zaure na haɗin kan Kano, to ni ma wannan zaure ne na sojojin baka, dan yana da muhimmanci a tattauna da su.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Na ji abin da yake addabar al'ummar arewacin Najeriya da al'ummar da suke yawan shiga kafafen yaɗa labarai, zuwa gidajen rediyo, suna sharhi, suna ba da shawarwari. To tunda duk ana yi ne don son ci gaban 'ya'ya da jikoki na arewacin Najeriya, za ka ji kowa yana ihu, yana faɗan fahimtarsa. Wasu su ga wannan yana faɗa ne don biyan buƙatarsa, wannan kuma ba komai ba ne. 'Yan siyasa ka san su, in kana da mai gida ko kana da wani ƙungiya ta tallafa don a samu kariya game da arewacin Najeriya, za a yi ma kowace irin fassara ce. Wannan kowa ya sani. To amma tunda ni ba tare da sani na ba, a yi min uzuri, tunda Profesa Ango Abdullahi mutumin Zaria ne, kuma shi na sani a matsayin shugabannin 'yan arewa. Shi yasa ko a lokacin da gwamna ne guda Nasiru El Rufa'i, tunda shi ma Allah ne ya yi shi a gwamna, Mustapha ma mu ne muka yi Nasiru El Rufa'i. Ko a lokacin da suka samu kace na ce tsakaninsa da Profesa Ango Abdullahi, duk ɗan Kaduna ya sani, tunda mu ne 'yan rediyon Kaduna. Irin gudunmuwar da na fito na bayar, ban yadda dan kana gwamna ka ci mutuncin dattawanmu na arewa ba. To alhamdulillah, tunda a Kano yanzu Allah ya ba da gwamna wanda yake yin abin da 'yan garin Kano suke murna, suke jin daɗi.
Wai idan aka ce yanzu arewacin Najeriya me ya faru da shi kake zo kake wannan kirarin?
To a taƙaice dai, a taƙaicen taƙaitawa, tunda muna da dattijo da na ji shi a wannan kafa ta yaɗa labarai, ba wannan ta social media ba, ya yi wasu bayanai, bayanan suna dama sun daɗe suna dukan zuciya na, ni Mustapha Mamman Bature mai laƙabi da Mustapha Jarfa. Akan yana bayani, sai Allah ya sa na yadda da bayanin kai tsaye saboda abin da yake damun zuciyata kai. To ba ni kaɗai ba, ka kalli maganganun da zan faɗa. Maganganun kaɗai nake so kai yi amince da su, kamar yadda ni ma har na amince da bayanan da na ji mutumin Jigawa, dattijonmu na Jigawa Bashir Tsalhatu na cewa tunda shi yake da hurumin ya tuntuɓi kowaye kai a arewa, duk girman ka duk, to ya kamata ya zama duk ƙanƙantar kama, tunda shi a rediyo abin da yake nufi ƙananan, musamman masu magana a rediyo mu kenan, nake so yanda yake so 'yan arewa su gane su kuma yadda.
Me yake so a gane ne wai?
A gane rashin haɗin kai, yanda za mu haɗa kanmu kuma mu taimaki junanmu saboda 'ya'ya da jikoki. To in ba ma son, in muna son gaskiya, ba ma son mu dinga yi dan kawai duniya ko kuma duk wanda ya ganni ya ganka a social media ko a rediyo ya ji daɗi.
Ya yi kira dai kenan a zo a haɗa kai.
Kira. To wannan kiran, ni yanzu shawara da zan ba wannan dattijo, dan ba zan ce umarni ba.
Yawwa. Me shawara?
Shawarar da zan ba shi, dan Allah dan Annabi baba, akwai wasu mutum 20 Tunda ya yi magana arewa ne ba ma Kano kaɗai ba. To ni ina so tunda in ka tafi arewacin Najeriya gidajen rediyon da ake aikata saƙon ai su ma namu ne. Tunda in ka jibi jihohi akwai mai jiha gidan rediyo ɗaya ne tak. To kaga dole ka ce Kano arewacin Najeriya ne. To baba, dan Allah dan Annabi yanda ka ɗauko wannan abin da manufa, duk da mu ma masu laifi ne, in baka sani ba muna ɗaya daga cikin wanda a fahimta ta duk bayananka mu ma ba mu ce ka kira mu ka zauna da mu ba. A'a, masu haƙƙin son ci gaban arewa ƙoƙarin zama da wannan mutum ƙwaya 20, kar ka ga ƙanƙanta ko yawansu, a'a in ka zauna da su insha Allahu albarkacin Annabi Muhammadu buƙatarka daidai take da buƙatun mutane da yawa. Kuma mutum 20 ɗin nan Allah zai sa su yadda in ka zauna wannan kamar sata ansa ce ne ba ni a fahimta ta.
Su waye mutum 20 ɗin nan?
A gaskiya ai ba zan kama sunan mutum, zan bayar yau a yi a kowane gauta.
Kawai dai su ne kake tunanin jigajigai wanda an zauna da su kenan arewa za ta samu abin da take so?
Wallahi billahi allazi la ilaha, amma fa dukkan su masu laifi ne har da ni.
Eh.
Amma shi ƙwarai kuwa dole ne.
Kai ma kana cikin mutum 20 ɗin nan?
Kamar yadda inda wani ya yi irin wannan yunƙurin na ya ba shi shawara aka ce na ji sunana a ciki, ka san zan iya tunanin abin da ake yi a baya. So nawa 'yan rediyo duka an sha tara mu a gidan ban bayyane komai. Masu ilimi ma ɗauki masu ilimin da mutane a jami'o'i na siyasa.
Yanzu a ce Mustapha Jarfa ya koma yana cikin masu iƙirarin kare martabar arewa kenan.
Eh, duk abin da za ta raya wa kowa ya gani ko zai faɗa ya faɗa, ai ba filin siyasa ba ne wannan tambayar. Da na baka ansa da ba wannan ansa zan baka ba. Ai shi yasa nake so baban na ya san ma halin duk masu magana a rediyo. Ai mutum 20 ɗin abin da yasa ce maka hadda ni, ai ba za su iya gaya mar fahimtar da Allah ya mun na shi mai son gyara ba shi ɓarna, sai dai in ba gyaran yake ba.
Kuma to a ƙarshe da wani saƙo za ka rufe?
Ai bai wuce in rufe tunda kowa son zaman lafiya yake. Allah dan sai na Rasulullahi. Jiya na ba gwamnan Kano haƙuri da magoya bayansa sakamakon a wannan filin, Allah na gode ma, a wannan fejin ne na tambaye shi, ko da yake an mun tambaya ne na nuna cewa ni a yanzu a siyasa ai bana buƙatar komai in ba kuɗi ba, saboda mutanen da suke goya mun baya da ni kaina. To wannan ai kuskure ne ba. Kuma jiya na yi Facebook na sauƙi, amma ka san tun da Olusegun Obasanjo 99 yana shugaban ƙasa zuwansa garin nan, ai kowa ne aka kira a taron, ai ba ganni ba. Buhari ma da zai zo, ka ji aya Allah kenan me yanda ya so. Ai ina Kadunan na hangi abin shi ma turu bidiyo.
A kan me ka ba shi haƙurin shi mai girma gwamna?
Buhari yana gaya wa mataimakinsa, ka san me wannan suke yi kuwa da wannan yaban da sauna da suke tunanin su in na hau duk buƙatar su zan iya biya. To na gode Allah da gashi buƙatar sa su ba zan ce bata biya ba, amma rabin rabin ta ma bata biya ba. Wannan Allah ne su sa wannan. To ai kai tambayar da kai min ne ta kawo wannan haƙurin da na bashi. Ai shi ma irin TikTok ɗin nan da me wani yaro, ka san fa ni mutane ya kamata su gane duk duniya in ba wannan wayar ba, billahi azim, billahi azim ita ce Hausa suke cewa da kana kashi. Wallahi ban taɓa gin yanzu wannan wayar ta hannunka ita ce ake kira tocin banda T Amin. Bayan na fito kurkuku wani masoyi ne ga daɗi na radiyallahu anhu Kwankwaso ya ɗauka ya bani, ni kuma na ba mai yin post ɗina. Ni ba zan iya ba duk wani abu da ka to, amma in short wallahi wallahi wannan shawarar da na ba da shugabanmu Dattijo na arewacin Najeriya, ina ƙarawa da cewar abin da ya sa shi kuma Abba Kabir Yusuf yanda dai ya yi zaure nan, ya yi wani zaure na haɗin kan Kano, to ni ma wannan zaure ne na sojojin baka, dan yana da muhimmanci a tattauna da su.